Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da take angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda suka tun safe idan sun tafi makaranta sai ƙarfe 6 na yamma suke dawowa. Don haka ba su ma san me Al'amin yake yi a gidan ba, kai ko a mafarki. Ba su ma kawo cewa ya san hanyar kicin ɗin gidan ba, to ya je ya nema. Ita kuwa Dela tsoron shi take yi, da ta gan shi za ta soma ɓare-ɓaren jiki, ta gaishe shi ta wuce ta bar su. Tana ƙaƙabin abin a zuciyarta ita kaɗai, amma bata ce da yarinyar komai ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. To ta ma ce mata me ke tsakaninki da Al'amin ko kuwa me? Ta gaya masa ya ce ta sa mai ido a yi mata asarar abincinta yadda duniyar nan ta zama haka? Babu ruwanta su ƙarata, daga ita har Al'amin sun ɗauka da ba son juna suke yi ba sai yanzu. Tun tana jin kunyarsa har ta gaji ta bari, domin ban dariya irin na Al'amin Allah ya yi yawa da shi. So, shaƙuwa da yarda da junansu shi ne muhimmin tubalin da suka gina soyayyarsu a kai, haka amincewa da junansu kullum sai ƙara ƙarfi yake yi a zuciyar kowannensu. Ji suke yi ɗaya ba zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba. Bata san meye so ba a rayuwarta. To amma Al'amin ya koyar da ita wata iriyar soyayya mai shiga rai a lokaci ɗaya. Ya koyar da ita yadda za ta so shi, ta ƙaunace shi shi kaɗai a zuciyarta. Ba ta taɓa jin son wani ɗa namiji a duniya irin yadda take ji a yanzu akan Al'amin ba. To haka shi ma, tuni ya mance da Ihsan kwata-kwata a babin rayuwar shi. Wataƙila ma ta zama tarihi, wanda a lokacin ta rasa natsuwa kwata-kwata na rashin sanin makomarta. ‘Yan rakiya ko matar Al'amin, ita kam da ta san cin amanar da ƙasar haihuwarta abin tunƙahonta Najeriya za ta yi mata kenan, da tun farko ma bata takura su dawo ba. Haka ma an mahaifiyar Ihsan ɗin ta ce da ita, muddin ta neme shi bai kawo kansa ba, ta bar shi da abin bautarsu zai bi mata haƙƙinta. Ya sa maransa da amaryar daɗi ta tare zai kai masa buƙatarsu, kasancewarsa gwarzon uba mai son duk abin da 'ya'yan shi suke so, ko da shi baya so ɗin, in har bai saba wa tarbiyya da addini ba. Ya tabbata ba za su samu wani mushkila daga gare shi ba, sai dai ko daga gare ta, don ya lura son shi take yi, amma aure baya gaban ta sam. Duk lokacin da ya yi zancen aure, yakan lura da ita ta shiga wani zuzzurfan tunani, sai ya ta'allaka hakan da tunanin mahaifiyarta da ta ce ta rabu da ita tun tana ƙarama bata san inda take ba. Irin waɗannan lokutan ne yakan gaya mata zai zama mata uwa, zai zamo uba a gare ta, ‘yan uwan shi za su maye mata gurbin nata ‘yan uwan, su nuna mata ƙauna ta jini da bata taɓa samu ba a rayuwarta, zai zamo mata miji kuma aboki, zai zamo komai nata, zai ƙaunace ta muddin ransa, zai nesanta ta da hajiyar da ta ƙeƙinta, zai buɗe mata duk wasu ƙofofin farin ciki da ɗan adam ke burin samu a rayuwarsa. Ta kasance cike da tunanin wa daɗi zai aura. Ta je ɗaki ta kwanta a dandaryar ƙasa ta yi ta kuka iyakacin ƙarfinta. Ta tabbata ta rabu da mahaifiyarta kenan har abada. To amma ƙauna da kulawa irin wanda Al'amin ke nuna mata wani abu ne da ke rage mata baƙin ciki da takaici da zuciyarta take ciki. Takan tambayi kanta, yaushe ne wannan ɗaukin da Najib ya kwaɗaitar da ita zai zo ne, ko Al'amin ne?
Shi ya sa ya dage su yi aure. Allah sarki, tana matuƙar tausaya masa. Bata taɓa ganin mai santa bayan Faisal irin Al'amin ba. Aiko ita shegiya ce, ya kyautu ta aure shi hakan nan. To amma a matsayin da take kai a yanzu, wa zai yi mata aure? 12 ga watan Jumada Akir, rana mai ɗimbin tarihi a gare ta. Faisal Bello Makarfi ne ke saukowa daga jirgin Miya International ranar 12 ga watan Jumada Akir. Gaba ɗaya Injiniya Faisal B ya canza tamkar bashi ba, yana sanye cikin baƙaƙen suit, ya kuma ɗaura necktie saboda matsanancin sanyin da ake tsugawa. Baƙin takalmi ne sau ciki a ƙafafuwarsa ƙiran Italy, hannun shi na hagu ɗaure da agogo, yayin da na daman ke rataye da matsakaiciyar jaka irin wadda matafiya kan zuba fasfot ɗinsu da sauran kayan amfani na gaggawa. Bai fara tozali da kowa ba sai Yaya Aminu, da rabon shi da shi shekaru 15 kenan. Ya ƙarisa da gudu suka rungume juna suna juyi kafin su soma hawaye. Abubuwa da dama sun faru na farin ciki da na baƙin ciki. Na baƙin cikin shi ya fi yawa. Bai taɓa zaton zai ƙara ganin Al'amin ba a rayuwar shi. Har suka iso gida kuka suke yi wiwi, ya rasa me yasa. Bai ƙullaci Al'amin ba. Amsar shi shine dan yana son shi, ko a cikin 'yan uwansa Aminu daban ne, kuma tunda har Daɗi ya yafe masa shi, akan mene ba zai yafe masa ba? Bai fara tambayar kowa ba sai Intisar ɗinsa. Aminu ya ce, "An ce tana makaranta, amma dama kwanan nan za mu kai mata ziyara, tunda kai ma ka dawo kenan." Ya yi shiru cikin tunani. Shekarun da suka gabata suna da yawa, ya ci a ce a yanzu ta yi nisa a jami'a in har lissafin da yake yi daidai ne. To ko a jami'ar take ne? Ya so ƙwarai ya tambayi Al'amin, sai kuma ya share. Ko da can Al'amin yana shiri da Intisar, balle kuma a yanzu. Ya sauke shi a ƙofar gidansu, ya juya ya tafi gidansa don yana da abin da zai yi da yawa. Haka kuma a ranar ne motar Daɗi ta sauke Anti Saratu, Zara, Gwaggwajin Mai da aminiyarta Jami a harabar gidan. Saɓanin da suka yi a motar Al'amin na mintuna 3 ne kacal. Anti Saratu ce dai a matsayin matar Daɗi Makarfi. Ta ƙara ƙiba, ta kuma yi haske sosai na samun hutu da kwanciyar hankali. Bebinta Zara na kwance a kafaɗin Jami tana barci suka shigo sabon sashen Anti Saratu, wanda da farko sun ɗauka ba a Najeriya suke ba. Babu abin da Daɗi bai zuba mata ba na jin daɗin rayuwar duniya, irin abin nan dai da ake kira aljannar duniya. Ɗakin Intisar kaɗai abin kallo ne, don a naira miliyan 2 cif Daɗi ya sa a kamfanin da suka yi wa Intisar da yake tsammanin tana makarantarsu a Riyadh. Tun kafin ta zauna take ƙwalawa Intisar kira tun ƙarfinta, sai Khalil ya shigo yana toshe kunnuwansa, haka su Gwaggo su ma. "Kar ki la'anta mana dodon kunne," Khalil ya ce. "Anti, ki yi haƙuri, ba jiyo ki za ta yi ba don tana can sasan 'yan aiki. Bari in je in ɗauko miki ita, bari in je in ɗauko miki ita a kawai, don in na ce ta zo ko kallo ma ba za ta yi min ba." Hawaye suka fito wa Saratu shar, wai Intisar ta ce a sashen 'yan aiki. Ta ɗaura hannuwa a ka ta fasa kururuwa ta ce, "Amma Allah ya isa tsakanina da ke, Hajiya Nafi." Da haka ta kwasa da gudu babu ko ɗan kwali, ta bi hanyar da zai sada ta da sashin 'yan aikin. Khalil na binta yana kira, shi ma kukan yake yi a daidai lokacin da Faisal shi ma ya fito daga cikin gidan ɓangaren hajiyarsu, ko jakar hannunsa ma bai ijiye ba saboda kururuwar da ya ji ta gigita shi na muryan da ya tabbata antinsu ce. Ganin antin tana gudu babu ko mayafi, bai san da ya yarda jakar hannunsa ba, ya rufa mata baya yana faɗin, "Anti Saratu, ki tsaya." Ta ce masa, "In tsaya? Mahaifiyarku ta ƙarasa kashe min 'yar? Ban san menene Intisar ta tsarewa hajiyarku ba haka Faisal, wannan karam ba zan taɓa amincewa ba." Bata kuma tsaya da gudun da take yi ba, hakan nan hawaye ba su daina ambaliya a kumatunta ba. Tana tsaye tana farke buhun bita don zubawa a cikin ruwan zafi tafasashe. Anti Saratu ta rungume ta ta baya, yayin da hawayen da ke ta kwarara suka dinga sauka a ƙirjin Intisar. A fusace ta juyo, a zatanta Al'amin ne, ta ce, "Me haka Aminu?" To amma sai ta ga mamarta da ko a mafarki.
Bata zaci za ta sake ganin ta nan kusa ba, idanuwanta suka bubbuɗe gaba ɗaya tamkar su faɗo. Ta kai hannu ta shiga tattaɓa ta a gigice, ta dai tabbatar ita ɗin ce, hanci, ido, baki, fuska, babu abin da ya canza a jikinta. Ta buɗe baki kamar mai son yin magana, amma sautin ya kakare ya ƙi fitowa, sai dai labbanta da ke motsi yayin da motsin na nufin mamana. Anti Saratu ta janyo ta ta rungume ta tsantsan a ƙirjinta cikin yanayin fitan hayyaci ta soma cewa, Saratu, haka na fita maida min da ke? Allah ya isa tsakanina da Hajiya Nafi, ba zan taɓa yafe mata ba, haka duk jininta in Allah ya yarda sai ya ga tozarci a rayuwa. Faisal ya saurin toshe kunnuwansa yayin da gaba ɗaya suka rikice da kuka, yana ji yana gani ana bin su da mungun alkaba'i akan laifin da basu san sun yi shi ba, akan abin da bai shafe su ba, akan abin da idan yana nan ba zai taɓa faruwa ba. Ya sa hannu ya matso ƙwallon da ta taru masa a kwarmin idanuwansa kafin ya ankara. Tuni sun fice daga cikin kicin ɗin, ya mara musu baya tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, zuciyarsa cike fal da nadamar zuwa Najeriya. Shin wai me ya zafi hakan ne? Me hajiyarsa tewa Intisar ɗin haka da zafi ne? Ya san Anti Saratu mace ce mai ɗimbin haƙuri, tabbas yau an ƙure ta an kuma kawo ta bango tun da har ta kai ga furta wannan kalaman. A babban falon Anti Saratu kuka, ɗiyarta Saratu ma kuka. Maimakon farin ciki tun suna ba wa gwaggwajin mai tausayi har suka koma ba ta haushi. Ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta ta ce, Jami, na fasa kwanan gidan nan tun da Saratu da Saratu ba su san yarda hukuncin Allah yake ba. Jami ma ta ce mata, kya faɗa dai Hajiya Jummai, kuma tun da komai ma ya zama tarihi ni ban ga amfanin zubar da hawayen nan ba. Dubi irin wannan duniyan da Bello ya shirya musu, amma duk ba su gode wa Allah ba. Intisar ta riƙe hannun gwaggwanta ta ce, ki yi haƙuri gwaggwadon Allah, daga yau ba za mu sake kukan nan ba. Ban taɓa zaton mama za ta dawo ba ne, ko a mafarki ban kawo shi ba. Ta share hawayenta, gwaggwajin mai ta shafi kanta suka koma suka zauna tana ƙara yi musu nasiha kan mahimmancin yadda da ƙaddara mai kyau ko marar kyau. A yau kam anti da ɗiyarta kwanan baƙin ciki da farin ciki suka yi a zaune, in suka ce idanuwansu sun rintsa ko na sakan ɗaya ne to sun yi ƙarya, kowanne na bai wa ɗan uwan shi labarin bayan rabuwa. Intisar rungume take da ƙanwarta Zara da bata san an haife ta ba, tamkar ta tsaga ƙirjinta ne ta sanya ta don santa da ƙaunarta. Amma sam yarinyar nan bata gaya wa mahaifiyarta irin azabtarwar da Hajiya Nafi ta rinƙa gana mata ba. Ta dai ce ita ke yin girkin gidan nan kawai. Wannan ya ɗan sanyaya ran antin nata. Dadi ya je mitin Legas sai a washe gari zai dawo. Duk da haka ya yi wa antin waya ya ji yadda suka iso. Ta ce sun iso lafiya cikin alkhairi. Ya ce idan ya iso a goben sati mai zuwa za su tafi Riyadh su dubo Saratu ƙarama. Ta ce wata Saratun kuma banda wannan da muke kwance tare? Dadi ya shiru cikin dogon tunani, can kuma sai ya ce mata, Aminu ya ce da ni Saratu na Riyadh. Ta ƙara tabbatar da abin da Malam Sidi ya ce da ita na cewa daɗin baya cikin hayyacinsa ne a duk tsayin lokacin, sai ta ce masa, shi Aminu ba baƙo ba ne, yaushe har yayi zaman da zai san me ke faruwa cikin gidan nan? Ya ce to shi kenan, tun daga Al'amin a gida ya kamata a sake yi mata gilasis a kirawo masa ita. Ita dai a tsorace take gaishe shi, amma wai sai yake ce da ita, wato tuntuni ta zo hutun, ‘yar ɓoye take yi mai a gidan ko? To ta yi asarar tsarabar da ya niyan kawo mata. Ta jingina da bango, hawaye na ƙarshe na zubar mata, ta ce masa, ni dama na san wannan mutumin ba shi ne babana na haƙiƙa ba, ban kuma taɓa ƙullatar dadina ba, ko da sau ɗaya ne, a kullum ina yi masa uzuri. Gare ni duk yadda rayuwa ta zo a karɓe ta, a yi mata uzuri da abubuwa guda biyu, Faisal da Dadi Maƙarfi. Anti Saratu na share mata hawaye da hannunta ta ce mata, kin ga Faisal ya dawo? Ji ta yi tamkar an kwara mata ruwan ƙanƙara, ta zaro ido ta ce mata, haba dan Allah.
Allah sarki babban yaya, wallahi ban gan shi ba ne sam. Anti ta ce mata, ni ɗazun da na kusa haukacewa saboda baƙin cikin mahaifiyarsu ko kallonsa ma ban yi ba. Ta ce, ayya mamarmu, ina laifin Hajiya zai taɓa shafar yaya Faisal? Sai wasu hawayen shir suka ƙara zubo mata, ta ce cikin raunanniyar murya, ni dan farin cikin dawowar kuma ke da Faisal, domin Faisal na yafe wa Hajiya har cikin raina. Sai antin ta bi ta da kallo, zuciyarta cike da mamakin sanyin zuciya irin na yarinyar. Ba ta ɗauki al'amuran duniya da zafi ba, ba ta ɗaukar ƙunci ko kaɗan. Yanzu ne za a yi mata abu, yanzu nan za ta manta tun tana 'yar mitsitsiyanta, amma ba ta manta alkhairin da mutum ya yi mata ko ya yake kuwa, sai dai ta manta ɓatancinsa a gare ta. Tana mamakin irin ƙaunar da take yi musu, tana mamakin irin ƙaunar da take yi wa dadinta da 'yan uwansa maza. Ina ma a ce wannan shine baƙin cikin yarinyar nan na ƙarshe a rayuwanta. Wannan tunanin ya ƙara mata ƙauna da tausayin yarinyar gaba ɗaya, ya kuma dugunzumar da zuciyarta duk lokaci ɗaya, ta yadda duk wani farin cikin da ta zo da shi sai ya disashe, zuciyarta ya koma baƙin ƙirin. Ta roƙi Allah kada ya nuna mata ranar da Saratu Intisar za ta fahimci me za ta fahimta. Ƙarya fure take, Al'amin na gidan shi tun jiya bayan ya sauke Faisal, yana faman aikin takardun tsare-tsaren ginin asibitocinsu da fasalin da yake so a yi wa gidajensa wanda zai kasance cikin asibitin. Wayar Ihsan ta katse shi, da ya duba ya ga lambar ta ne, sai kawai ya kashe ya ci gaba da aikinsa. Karfe 6 na yamma ya baro gidan, ya biya wa Halimar shi sayayya su ice cream da dangin kayan zaƙi ya wuce. A harabar gidan ya ga wata baƙar mota da lambar Enugu, tabbacin yau gidan a cike yake da 'yan uwansa. A ransa ya ƙudurci yau sai sun gaya masa ko fushin me suke yi da iyayensu. Ya ratsa ta lafiyayyen falon Hajiya zuwa babban falon gidan, ya shiga da sallama cikin muryarsa ta ƙasaitan nan, ya tadda su gaba ɗaya 'yan uwansa a wurin. Ba ƙaramin daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa ba domin ganin su a hakan ya tuna masa da abubuwa da dama da suka gabata cikin rayuwarsu. Najib, Faisal, Bello mai sunan Dadi, Faruk, Yasir, Nasir, samarin Dadi da sauran ƙannan da ke bin su sun cika falon, sun ƙawata shi, kowannensu ji yake yi da boko. Wanne ne ba wanne ne ba, bai san san da ya murmushi ba, sai bai wa Dadi labari suke yi na abin da ya shafe su. To amma me? Abin da ya mungun ɗaure masa kai ya rikita ƙwaƙwalwarsa kuma ya kasa tantance me yake gani. Halimarsa ce kwance rashe-rashe bisa doguwar kujerar da daɗin shi ke zaune, ta yi matashi da ƙafafunsa, yana karanta mata labarin ƙwallon ƙafa cikin wata jarida da su Najib suka shigo da ita. Kamar sun haɗa baki suka ce, gaskiya gobe za a je wa Dr. Al'amin bikon Ihsan, mun matsu mu ganta. Dadi ya ajiye jaridan bisa ruwan cikin 'yar lelen tasa, ya dube shi ya ce masa, ku ƙyale shi dai, ina ganin wata ya gano yana so, 'yar doguwa kyakkyawa a nan ɗin. Don kwanaki har mun gan shi da diraya na gashin mata a wata leda da ke hannunsa, bai san mun gan shi ba. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya har da ita. Ita dai tana kwance bata ma san da wa ake yi ba. Ta juya masa baya tana fuskantar Anti Saratu da ke shayar da Bebi Zara. To amma shi bai yi dariya ba, maimakon hakan ma da ƙyar ya iya ɗaga ƙafa ya ƙarisa har setin kanta ya ce, Halima. Da wata iriyar murya mai sanyi da rashin kuzari, da sauri ta miƙe zaune ba tare da ta juyo ba. Ta san dai ko ba jima ko ba daɗe dole zai san matsayinta na haƙiƙa a cikin gidan nan, kuma dama ita hakan take jira kafin ta iya yarda da su yi aure, wato sanin amincewar Daɗi da kuma mamarta. Bata iya ta dube shi ba, amma ta san duk duniyar nan babu mai kiranta da Halima sai shi, kuma ko a cikin mafarki ta ji lafiyayyen muryan shi cikin muryoyin maza dubu za ta iya fidda ita. Ta dai sun kuyar da kanta ne kawai, a ranta tana cewa yau dai Daɗin da kansa zai gaya wa ɗan uwansa Al'amin abin da ya daɗe yana son ya ji, ba za ta iya haɗa ido da shi ba saboda gunduma-gunduman ƙarairayin da ta shishirga masa. Amma ai Allah ya gani kuma shaida ne akan cewa ta yi ne don mutuncin dadinta a idan ɗan uwansa, har ga Allah kuma dalilin ta kenan. Anti ta watsa mata harara ta ce, "Yaushe Intisar ɗin ta koma kuma Halima?" Idanuwan shi suka so makankancewa su kaɗai cikin tsananin mamaki ta ajabi da tashin hankali ya ce, "Intisar kuma? To wai an ce suna linzami, bata san san da ta ce na'am ba." Ya dubi Daɗi gaba ɗaya ya rikice ya ce, "Don Allah Daɗi, wannan ba Halima mai aikin hajiya ba ce?" Muryarsa kamar an shaƙe ta. Anti Saratu kallonsa kawai take yi kamar ta ga mahaukaci sabon kamu. Yau ga likitan ƙwaƙwalwa ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, haka shi ma Daɗin. Ta ce cikin halin ko in kula, "Lallai ai ban san Aminu yayo guzurin shaye-shaye daga Miami ba." Najib mai bin Faisal ya tabbatar ɗan uwansa Al'amin lafiyarsa ƙalau, ya kuma yi tsammanin wataƙila Al'amin ya manta Intisar ne, yana dai ganinta a kicin tana girke-girke da rayuwa a sasan 'yan aiki saboda rashin imani irin na hajiyarsu. Sai ya ga ya dace ya yi mai cikakken bayani. Ai Al'amin baƙo ne har yanzu kwata-kwata, watannin shi 2 a ƙasar bayan shekaru 15. Ya san wataƙila don yana ganin ta tana jera abinci a wurin cin abinci, idan an gama kuma ta kwashe, ta yi sharan gida gaba ɗaya, ta yi wanke-wanke, ta gyara musu ɗakuna, ta kuma wanke musu banɗaki. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda labarin nan zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.